الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da shi daga watan 11 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin a ƙa'idu Shi'a al-Isne a Shari'a su'alun wa jawabun, wanda wannan ita ce halka ta 30 da ainihin wato biyar a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga cikin halka ta 35 cikin wannan littafi, a gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ƙarfe 9 na safe, za mu yi karatu mai taken mahma ɗalin lailu, duk yadda dare zai yi tsawo, fala budda min tulu'il fajiri, dole sai gari ya waye. Mai taken Amirul Fasidi na Abdul Jabbar. Dama mun san duk yadda dare ya yi tsawo to gari sai ya waye, duk kuma nisan jifa dama sai ta dawo ƙasa. Kuma wannan karatu da za mu yi gobe, za mu buɗe layukan waya daga shi kansa da duk wani wanda yake da alaƙa da shi yake ganin abin da yake kai zai iya kare shi. In mun na gama za mu buɗe layi ka kira, in kana da abin da za ka ce ka ce. Wannan shi ne, kuma ba za mu gushe ba muna masa ƙalubale in ya isa. Saboda haka mu, saboda isa da yadda da abin da muke yi na addini, wannan dalilin yasa za mu buɗe layi gobe. In na gama bayani bayan saka maganganunsa mutane su ji, dan daga ƙarshe ya riga ya faɗa, ya ce cikin rigingimin da ake ya fahimci kaso 70 cikin 100 Shi'a ne suke da gaskiya, haka ya faɗa. A kuma ya ce cikin abin da yake baƙin ciki a kansa kiran shi da ake. To saboda haka gobe insha Allahu mutane su tara ƙarfe 9 na safe daidai zan yi wannan karatu. Kuma idan na yi zan buɗe layin waya. Yawwa, shi dai na san ba zai iya kira ba, amma watakila akwai ɗaliban shi 'yan zafin kai da suke ganin watakila mutum ya yi karatu zai shigo. Ba zan faɗi mai zan wannan dai shine maudu'in karatun, kuma ba zan faɗi da mai da mai zan faɗa ba, amma dai ko kun san abin da ya faɗa, kuma zan danna muryarsa, kuma zan yi bayani, kuma in na yi bayani, amma ka sani duk wanda ya shigo ba kai saka min tambaya ka tafi ba, sai na ma tambaya. Yawwa, ka san wannan, ba za ka zo kai ka ce ka zo za ka min tambaya ka tafi ba, sai na ma tambaya. Da haka dama mun san cewa za a zo wannan wajen. Shekara 7 da ta wuce muka faɗa ma mutane tintini, muka ce yana daga cikin 'yan Shi'a ɓoyayyu amma a tsakiyar musulmi. Alhamdulillahi, shi ya faɗa, ya ce maktabarsa mafi yawanci littattafan sunna ne. Kaga kenan ba shi da alaƙa da littattafan wa Shi'a. Mu kuma maktabobinmu muna da alaƙa da littattafanmu na sunna, kuma muna da alaƙa da littattafan Shi'a. Wannan shine bambanci tsakanin mu da shi, shine bambancin. Saboda haka insha Allah mutane su tara gobe ƙarfe 9 na safe za mu yi, kuma za mu buɗe layin waya. Duk wanda yake da magana ya kira. La'akari da mu ba matsorata ba ne, mu ‘ya'ya ne haifaffu na sunna, shi yasa ba ma jin tsoron kowane mahaluki. Dukkan ɗan da yake jin cewa ya isa ya yi karatu, waccan maganar da shi Audu, Malam Audu ya faɗa zai iya kare ta, to muna gayyatar sa gobe. Zan in na gama zan buɗe layi, duk wanda yake ɗa ne muna gayyatar sa ya zo, in kana da abin da za ka ce ka ce. Wannan shi ne. Saboda haka irin wannan kuma in malamin ku ya isa ya ce ga wani program yana yi, a buɗe layi, duk wanda ya shirya ya zo. Ai mun aika masa gayyata, kuma na san abin da wasunku suka je suka faɗa ma Sarki Zaki, na san maganganun da suka yi.
Amma na ƙyale ku ne, ina jiran lokaci yayi. Saboda haka duk ƙasan nan ba wani mahaluki da muke jin tsoronsa wajen tattaunawa da shi. Kuma mu ‘ya'ya ne halal, ‘ya'ya na halal na sunna. Wannan ji gamsuwa da abin da muke ta fuskar dalili ne sa na ce gobe zan yi shiri kuma zan buɗe layi, kuma duk wanda yake da ta cewa yana gayyata sai ya zo. Yawwa, saboda haka a tara ƙarfe 9 na safe gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiqi. A tambaya ta 15, malam ya ce su'alu, tambaya: hal qala ahadun min shuyukh shi'a, shin ɗaya daga cikin malaman shi'a ya faɗa, al-mu'tabirina, wanda ake lura da shi, ya faɗi me bi wujudi ayatin sakhifa, da samun ayoyi waɗanda suke masu rauni, fi kitabillahi azza wa jalla, a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala? An samu wani wanda ya wannan maganan? To shine malam yake faɗa, yake cewa jawab, amsa: na'am, faqad qala shaykhuhum an-Nuri at-Tabrisi. Kaji mutanen da a cikin su har malami aka samu ya rubuta dikin yake zuwa ya ce wai a wai ɓangaren shi a kaso 70% su suke da gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe. Ba ga littattafan shiyan a bayan mu ba, zai sha mamaki. To shine yake cewa a wa alaktilafin nazmi, akan saɓanin tsari, ka fasahati ba'd faqaratil balagati haddal ijazi, kaman wato fasahar sashen wasu faƙarori gwargwadon yadda ijazi yake, wa sakhafati ba'dha al-ukhra, da kuma raunin sashen wasu akan wasu, wa ala ikhtilafi maratibil fasaha, da kuma saɓanin yadda fasahan alƙur'ani yake, bi bulugi ba'dha a'la darajatiha, ta yadda zaka ga wata tafi kaiwa makura wajen daraja akan wata, wa wusuli ba'daha ila adna maratibiha, da kuma wata zaka ga kai wata wajen daraja bata kai wata ba. Wannan yake nuna cewa wani abun shine aqwa a cikin alƙur'ani, wani abun shine mafi rauni. Wannan maganan yayi ta cikin Faslul Khitab fi Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab, a shafi na 102 daidai, akwai ad-dalilul ashir. To shine malam ya ce at-ta'liqu: laqad nazzaha shuyukh shi'a kutubahum, malaman shi'a sun yi ta ƙoƙarin su tsarkiye littafin su, an yuja da fiha shay'un sakhifun, cewa a samu wani abu wanda yake mai rauni ne. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Faqad qala Allah, Allah ya ce dama, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Idan annabi ya zo yana karanta Qur'ani, kafirai dama cewa suke yi kar a saurari wannan Qur'anin, walgau fihi, a zo kawai a tada hayaniya, la'allakum taglibuna, in kuka tada hayaniya za ku yi rinjaye ku hana mutane sauraron alqur'anin. Shine malam ya ce wa qad hawal qur'anul karim, alqur'ani mai girma ya tattaro alal qidahil mu'alla, akan rabo mafi girma, min al balagati, na balaga, wal bayani, da bayani, wal fasaha, da fasaha. Sannan wa shamila ala jami'i shuruɗil kalam al bali, sannan ya ƙunsa akan dukkan sharaɗi na magana wacce take mai fasaha, fi kulli suwarihi, a cikin dukkan surorinsa, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa kalimatihi, da kalmominsa. Shi yasa qala ta'ala, Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, lallai shi wannan alqur'anin magana ce ta manzo mai karamci. Wa ma huwa biqawli sha'ir, Allah ya ce qur'ani ba maganan mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun, amma kaɗan ne daga cikin mutane sukan yi ainihin wato imani. Wannan wala bi qawli kahin, ba magana bace ta boka, amma qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne mutane suke tunawa. Tanzilun min rabbil alamin, wannan alƙur'anin saukakke ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin ainihin wato talikai. Wannan shine. To don haka sai malam ya ce ala wa inna min aujahi ijazil qur'anil karim, yana daga cikin mafi bayyanan fuska na ijazin alƙur'ani shine annaz albadi, shine tsari wanda yake mai banƙaye, Al-mukhalif li kulli nazmin ma'ahud, wanda da shi fi lisanil arab, a harshen Larabawa, wa fi gairiha, da wani wanda yake ba na Larabawan ba ne. Li'anna nazmahu laysa min shi'ri min nazmi shi'ri fi shay'in, domin tsarin Alqur'ani ba tsari ba ne na waƙe da wani abu. Wato li'anna nazmahu laysa min nazmi shi'ri fi shay'in, ba tsari ba ne wanda yake da alaka da waƙa ta kowane irin ainihin wato ɓangare. Wa kadhalika qala rabbul izzati, dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi: wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙan bata dace da shi ba. In huwa illa zikirun, shi annabi abin da ya dace da shi shine zikiri, sannan wa qur'anin mubin, da kuma alqur'anin da yake shine mabayyani. Da haka zaka ga a ɗauki usulubi iri ɗaya ana magana da shi, sannan ba saja'u ba, ba kuma waƙa ba, to sai Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake da wannan alfarma, yake da wannan usulubin. Za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, idan muka ɗauki Suratun Najmi, da ya tashi ya fara da abin da ake ce masa an sa'amo alif, wacce ake ce masa ainihin wato muna da aliful mamduda, muna da aliful maksura. Allah madaukakin sarki abin da ya fara da shi wan najmi idza hawa. To haka aka yi ta tafiya da irin wannan usulubin, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Sannan aka amfani da irin wannan alifin din. Fa arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm. To illa al-hayata ad-dunya aka amfani da wannan alifin din. Daga nan aka ci gaba da kuma me zaka ga alifin din Allah ya ta tafiya da shi wajen magana, har sai da Allah madaukakin sarki ya zo ya ce hadha nadhirun min an-nuzur al-ula. Sannan aka rufe da azifatul azifa ta'u laysa laha min dunillahi kashifa. Sannan aka rufe da wawul jama'a kuma afa min hadha hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. Saboda magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Qamar kuma tunda ta fara da iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir, har Allah ya gama suran, kowace aya da ra'un ake karewa. Abinda Allah ya rufe surar da shi shine innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sirqin inda malikin muqtadir. Kuma ba saja'u ba ne. Duk balaraban da zai maka irin wannan usulubin magana ya dinga karewa da harafi ɗaya a ƙarshe, to za ka samu ko dai saja'u ko waƙa. Amma Ƙur'ani ya ɗauki wannan usulubin yayi magana da shi, sannan kuma ba saja'u ba ne, ba kuma ainihin wato waƙa ba ne. To shine malam yake faɗa, yake cewa tambaya ta 16, su'al: law zakartum lana namuzaj, da za ku ambatan mana to menene bambanci min tafsiri shiyukh shi'a, da tafsirin da malaman Shi'a suke yi li ba'd ayatul Qur'an, ga sashen ayoyin Alqur'ani. Yanzu dai kowa yana jin abin da muka yi ta kawowa, alaƙar in Shi'a da Qur'ani. To yanzu menene bambanci tsakanin malaman Shi'a da ragowar musulmin duniya wajen yadda malamansu suke fassara Qur'ani? Shine malam ya ce na'am, amsa shine fal Qur'anul Karim yufassirunahu, suna fassara shi bi a'immatihim, da imamansu. Iftara shaykhuhum al-Kulaini, Kulaini babban malamin su ya kirkiri ƙarya, an Khalid, an Abi Khalid al-Kabili qala, ya ce sami'tu sa'altu Aba Jafar an qaulillahi azza wa jalla fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Ku imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da kuma hasken da muka saukar. Duk musulman duniya tafsirin su akan wannan ayar wan nurin ladhi anzalna shine Alqur'ani.
Dan shine hasken da aka saukar. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Duk kuma sanda kaji ana maganan anzala, magana ce an saukar da wahayi daga sama. To shine sai ya ce, faqala, sai ya ce, ya Aba Khalid, an-nuru wallahi al-a'imma min ali Muhammadin. Wallahi wannan hasken da Allah ke magana ba fa Qur'ani ba ne, a'a, ana maganan a'imma ne daga cikin iyalan Annabi Muhammad wa ila yawmil qiyama. Wa hum wallahi nurul lahi alladhi anzala. Wallahi su ne hasken da Allah ya saukar. Tare da haka wannan faɓannar tana cikin littattafan Shi'a, amma haka wannan mujrimin, haka wannan mufsidin yake cewa wai abin da ke cikin littattafan Shi'a wai ya fi tsarki akan abin da ke cikin littattafan sunna, wanda irin wannan kwamatalan kwata-kwata a fassara shi da irin wannan ma'anan ba za ka taɓa samun cikin wannan a cikin littattafan sunna ba. Sai ya ce wa hum wallahi nurullahi fis samawati wa fil ardi. Wallahi su ne hasken Allah a sama da ƙasa. Duk wanda ya yadda da wannan fassarar, ya ce aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna, ya ce ba ƙur'ani ba ne, wasu mutane su ne hasken da Allah ya saukar. Na rantse da Allah, duk wanda ya yadda da wannan fassarar kafiri ne. To kuma ba ga Usulul Kafin a bayan mu ba inda aka yi wannan bayanin? Gashi nan malam ya kawo Usulul Kafi a mujalladi na 1, shafi na 139, Kitabul Hujja, babun annal a'immata alaihim assalamu nurullahi azza wa jalla, su ne ma hasken Allah din. Sannan da kuma Ta'awilul Ayatu Zahira fi Fada'ilil Itrati a mujalladin sa na 2, shafi na ainihin wato a 696, hadisi na 2, Suratul Taghabun wa ma fiha min al-ayati fil a'immatul hudat li Ali al-Husaini, wanda wannan malamin ya kawo, al-Asari Abadi an-Nakha'i ko an-Najafi, wanda ainihin wato ya rasu shekara ta 400 da 940. Sannan da kuma Tafsirul Burhan, ga littafin a bayanmu, shi ma Suratul Taghabun sun kawo cewa nurin lazi anzalna ba Qur'ani ba ne. Amma wannan mutumin da yake maha'inci ne, wanda wannan kwata-kwata ɗauke Ƙur'ani ne daga duniyar da Allah ya saukar da shi zuwa kai shi wata duniyar, amma ya zo yake cewa wai ya gane cewa Shi'a sun fi gaskiya. Alhamdulillahi, ina ganin da ya faɗa wa duniya ya ce maktabarsa mafi yawanci littattafan sunna ne, kaga ba shi da alaƙa da littattafan Shi'a ɗin. To shine malam yake faɗa, ya ce waftar alƙummi fi tafsiri ƙaunin azza wa jalla. Ƙummi ya sake ƙirƙirar ƙarya a cikin tafsirinsa, tafsirin Ƙummi, Suratul Baqara da tafsirin Nurus Saqalaini. Me yake faɗa fi tafsiri ƙaunin subhanahu wa ta'ala? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sai ya ce an Abi Basirin an Abi Abdullahi qala alkitabu Ali la shakka fihi hudan lil muttaqin. Wannan fa ba wai fa maganan cewa wannan tafsirin da ya kawo tafsirin Ummi, ga wannan littafin gashi, Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an, yadda mai wannan ya kawo haka ya kawo. Kala ya ce bayanul li shi'atina, shi Sayyidina Ali shine bayani ga in shi'an mu. Wannan fassarar ka zo ka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, duk musulmin duniya abin da suka yadda da cewa zalikal kitabu la raiba fihi shine wannan alqur'anin da Allah ya saukarwa mutane babu kokonto a cikinsa. Ka zo ka ce zalikal kitabu la raiba fihi shine Ali bin Abi Talib, shine alkitabul ladhi la raiba fihi. Kaga ba wanda zai yadda da wannan fassara sai kafiri arne, shi kadai zai yadda da wannan fassara. To amma tare da haka, duk da ya ce babu littattafan Shi'a a hannunsa, ko akwai su amma mafi yawanci na sunna ne, haka ya faɗa. Wannan ina so in haska hatta gurin da magana take a wannan tafsirin da aka faɗi wannan maganan, aka ce alkitabul ladzi la raiba fihi, littafin da babu kwakwanto a cikinsa shine Ali bin Abi Talib. Kun ga gashi kuma ɗaliban da suke iya yin satin a intanet su rubuta Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an na Sayyid Hashim al-Bahrani, a nan a shafi na 99 daidai a Suratul Baqara, ga inda wajen yake, inda yake faɗa, ga inda wajen yake, za a gana ja masa layi.
Ya rubuta cewa gashi nan, bari mu yi haka ko mutane za su gani. Gashi nan ya kawo isnadi har zuwa nan cewa gashi nan an Abi Basir an Abi Abdullahi kala, ya ce alkitabu Ali la shakka, ko kokonto babu, fihi a cikin sahudan lil muttaqin. Qala bayanun li shi'atina, cewa alqur'ani Sayyidina Ali shine bayanin da Allah ya ce ga 'yan Shi'a. Wannan fa gafa littafin a hannuna fa. Wannan fassarar ka ce zalikal kitabu la raiba fi shine Sayyidina Ali. Kuma wannan fa gashi fa a littattafan 'yan Shi'a fa. Amma haka wannan mutumin da yake mulhidi ne, zindiki ne, akwai jin haushin sahabban Annabi a zuciyarsa, ya zo yake cewa wai abin da ke cikin littattafan Shi'a, wai 'yan Shi'a sun fi gaskiya akan Ahlus Sunna. Wannan fassarar duk wanda ya da ita kafiri ne, dan canja ma'ana ne na littafin Allah gabaki ɗaya. Ka zo ka ce wai zalikal kitabu la raiba fi wai shine Sayyidina Ali shine ke littafin, kuma ka ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna, shine hasken da muka saukar. Ka ce ba Qur'ani ba ne, a in masu ake magana. Duk wanda ya yarda da wannan fassarar kafiri ne. Ba wanda zai yarda da wannan fassarar ya kudirce ta ya bauta ma Allah da ita in ba mutumin da ya ridda ya fita daga addinin Musulunci ba. To sannan kuma wa kadhalika an-nur yufassirunahu bi a'immatihim, suna fassara hasken nan da a'immansu. Iftaral Kulaini, Kulaini ya kirkiri ƙarya. Ga Usulul Kafi nan a bayanmu a Kitabul Hujja, babu annal a'imma alaihim salamu nurullahi. Bari ku ji wannan ayar da ke cikin Suratul Nuri, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa Allahu nurus samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasai, har zuwa ƙarshen masala nurihi ka mishkat al-misbahu, masala nurihi ka mishkatin fiha misbah, al-misbahu fiha zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun duri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nurin yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. To bari ku ji yadda suke fassara ta. Iftara Kulaini, Kulaini ya kirkiri ƙarya. Qala, sai yake cewa qala Abu Abdullahi fi qaulillahi azza wa jal Allahu nuru samawati wal ard. Abinda malamai suke fassarawa cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala shine hadi ahli samawati wal ard. Duk wata halitta da kaga ta samu shiriya a irin tsarin da Allah ya mata na halitta, to Allah ne ya dora ta akan wannan tsarin. Shine Allahu nuru samawati wal ard, shine bima nasaba min al adillati, da abin da Allah ya kafa na dalilai, fil anfusi wal afaqi, a cikin rayukan mutane da kuma da sasannin ƙasa. Ba ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim ba hatta ya tabayyana lahum annahu al-haqqu wa bima anzalahu ala rusulihi min al-bayyinati, da abin da isaukar na dalilai daga annabawan da aka fahum yahtaduna ila al-haqqi bi nurihi. To wannan alqur'anin da Allah ya saukar da dalilan da ya kafa a matsayin hasken da mutane za su gani su shiryu, sai Allah yake shiryar da mutane ta wannan hanya. Da haka sai ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasai. Masala nurihi ka mishkatin, kwatankwacin haskensa kaman a mishkat, shine abin da suke ce masa wato a mishkat shine misbah, ko abin da suke ce masa lukuki, wanda ake ajiyewa a kawo fitila a kunna a wannan wajen. Masala nurihi ka mishkat, hasken Allah subhanahu wata'ala kaman fitila ne ko wannan abin da ake kunnawa. Sai suka ce nurihi ka mishkatin shine Fatimata alaiha salam, fiha misbahun, a cikinta akwai fitila, fitilan nan shine Alhasan. Almisbahu fi zujajatin, fitila tana cikin wannan gilas din shine Alhusain. Az-zujajatu ka annaha kawkabun diriyun shine Fatimatu kawkabun, ita na Fatima ita ce tauraron durriyun wanda yake haskaka baina nisa'i ahlid duniya, tsakanin matan duniya. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, ana kunna wannan fitila daga itaciya mai albarka shine Ibrahim alaihi salam. Zaitunatin la sharqiyatin wala garfiya, wato itaciyar zaitun, suka ce la yahudiyatin wala nasraniyya. Yakadu zaituha yudi'u yakadu ilmu yanfajiru biha, Hasken ilimi ya yi kusa bubbugo daga wajen Nana Fatima. Walau lam tansasu nar, nurun ala nur, ko da wuta bai shafe ta ba, shine imamun minha ba'da imamin, imami bayan imami. Yahdillahu li nurihi man yasha, shine yahdillahu, Allah yana shirwa lil a'immati man yasha'u, da imamai ga wanda ya so. Yadribillahu al-amsala lin nasi. Wannan ba haka suke fassara aya fa kenan ba. Wannan ba wasa da littafin Allah ba ne, ba wasa da Qur'ani ba ne. Ga yadda malamai suka ainihin wato yi fassarar wannan ayan cewa Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ainihin wato ƙasai. Menene abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da Allahu nuru samawati wal ardi? Shi yasa zaka ga malaman da suke masa raddi a wannan zamanin, in suka kawo, sai su kawo fassarar malamai a wannan zamanin na tafsiri waɗanda suka da rai, sai a kara, sai a ce to ga tafsirin sunna, ga tafsirin kuma ainihin wato shi'a. Da haka Allahu nuru samawati wal ardi shine hadi ahli samawati wal ardi. Wal huda min Allah ala wajhaini. Malamai suka ce shiriya daga wajen Allah tana zuwa ta fuska biyu ne. Akwai at-tabyin wa ta'rifu. Wa yuqalu, ana ce Allahu, wato Allah, ana faɗar wannan shiriya tana zuwa ne ta wa'annan ɓangarorin guda biyu. Da haka masalin nurihi shine nurul mu'minina, kwatankwacin hasken Allah subhanahu wata'ala shine hasken masu imani. Wa yuqalu, ana cewa masalin nurillahi fi qalbil mu'min, kwatankwacin hasken Allah a cikin zukatan masu imani, ka mishkatin kauka, shine fiha misbahun muqaddamun wa mu'akhkhar. Yuqalu ka mishkatin ka misbah wa huwa as-sirat, shine fitila. Dan haka al-misbah shine as-sirat, fi zujada shine fi qindilin min jawhar, az-zujada shine al-qindil, fi mishkatin wa hiya kawwatin ghairu nafidatin. Haka ka annaha ya'ani az-zujada kawkabun durri, kaman ainihin wato najmun mudi'un min hadhihi al-anjum al-khamsa. Wannan shine abin da malaman suke faɗa. Amma kaga yadda suka juya Qur'ani suka bashi wata ma'ana, kuma kai magana ka ce ba haka ba ne, sai maka kai makiyin Ahlul Baiti ne, ba ka son Ahlul Baiti. Saboda haka wannan shine abin da suke yi. Sannan wa yufassiruna al-ayati allati tanha an shirki, suna fassara ayoyin da take hani akan shirka, bishirki fi wilayati Ali bin Abi Talib, da shirka akan wulayancin Sayyidina Ali, awul kufr bi wilayati, ko kafirce ma wilayarsa. Iftar al-Qummi ala Abi Jafar rahimahullahu annahu qala wa hashahu, sarki ya tabbata ga Abu Abdullahi ya faɗi wannan Abi Jafar fi qaulillahi wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Sai suka ce tafsiruha la in amarta, wallahi idan kai umarni kai Annabi Muhammad, bi wilayati ahadin ma a wilayati Ali min ba'dika, da wilayar wani tare da wilayar Sayyidina Ali bayan ka, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ba maganan shirka ba, a'a, wilayar Sayyidina Ali. Sannan waftar al-Kulaini, Kulainin nan ya saki kirkirar ƙarya an Abi Abdullahi fi qaulillahi azza wa jalla ta wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka. Yace ya'ani in asharakta, idan kai musharaka fil wilayati, a cikin wilaya, gairahu, ka ɗauko Sayyidina Ali ka haɗa shi da wani a cikin shugabanci, to Allah sai ya lalata aikinka. Sannan wannan magana fa da nake faɗa yana cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babu fihi nuktatun wa natfun min at-tanzil fil wilaya. Sannan waftar al-Ayyashi an Abi Jafar qala, yake cewa amma qawluhu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ya'ani annahu la yaghfiru liman yakfuru bi wilayati Ali. Duk wanda ya kafirce ma wulayancin Sayyidina Ali, Allah ba zai yafe masa ba. Wa amma qawluhu wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, shine liman wala aliyan. Duk wanda ya jibinci Sayyidina Ali, to Allah subhanahu wata'ala zai yafe masa, shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana yafe abin da ba wannan ba ga wanda ya ga dama. Wannan fa ya zo cikin Tafsirul Ayyashi da kuma Tafsirul Burhan, Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an. Gashi nan. To wayannan mutanen haka fa suke wasa da Qur'ani fa.
Amma tare da haka wannan zindiƙin, wannan mulhidin ya zo ya ce wai Shi'a sun fi ahli sunna gaskiya. Ai mun gode ma Allah. Kwangilar da ka je ka ɗauko, gara ka faɗa wa mutanen da ka ɗauko kwangila cewa lallai fa kana aiki. Ya yi duk zille-zillen da zai yi, ya yi zille-zillen, ya yi zille-zillen, daga ƙarshe dai dole an zo dai nihayatul mataf, ƙarshen tashar inda ya kamata a zo. Wannan shine. Saboda haka mutanen, sai gobe Allah ya kai mu, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.